Ko ni yanzu ai zuwa na wajen sarki da na karaɗa ni a karaɗan, sai na ƙaru da wasu ilimuka wanda a baya ma ni hankali na bai.
Yawa.
Yanzu kamar yadda ka ɗauko na irin sai ka ci na gabanka, za ka iya gane matsayinka. Wani ya za a yi ka gane wani yana son ya cimma, ya za a yi ka gane wani kuma ya ɗara ka. To ni duk zamana da shekarun da na nema a cikin wannan farfajiya ban san da haka ba. Sai kuma gashi na samu.
To gaskiya ka ne.
To su kuma a ɓangaren sauraron waƙoƙi irin na Laraba, kamar yadda su ma ka kawo misali, shi kuma wani irin ƙarin haske kuke samu a kai?
Wato ni kamar ina sauraron irin waƙoƙin Larabawa, ina sauraron irin waƙoƙin kamar irin 'yan Ghana, irin Makosa kenan, ɓangaren da suke Makosa, irin su Cote d'Ivoire, yawwa. So ina sauraron su ba don komai ba saboda wani abun, wani kiɗan ma idan na ji sai in ce ya zan yi a yi min irin wannan kiɗan in yi waƙar Hausa. To sai a zo in fassara, in ce da Allah ina son kiɗa mai kaza da kaza da kaza da kaza, sai in kwatanta irin wannan. To duk lokacin da na irin wannan, za ka ji waƙar ta fita daban da yadda kake rera naka ko ake maka kiɗan ka ko sauran mawaƙa misali.
Wanda wannan
Sai ka ji wani abu ya ba zan tana maka a lokacin da ni ne na fara yin makosa.
Gaskiya ne, ni na san wannan.
Baka manta ba, a matsayinka na tsoho.
Na san wannan Saboda na ji mamaki da ita yi.
To
Kuma na san irin gudunmuwar da ka fara, kana ɗaya daga cikin na farko wanda suka fara album ɗinsu ya fara shiga kasuwa.
Gaskiya ne, wannan gaskiya ne.
Saboda mun ta'arta ba a wajen CD, sai in ban ka gan in ci kaga Alhaji Adamu Hassan na nan ma ya shigo da wata zaba.
To a lokacin da na zauna sai na ga to wani irin salo ne wanda zan iya shigo da shi. Ba zan manta ba lokacin na yi waƙa, na yi zarafi, na yi raga, na yi, sai ake ɗan kwatanta ni da sarki, wato Sadi Sidi Sharifai.
Eh, Allah
Ana ce in na yi waƙan ma shi ake ba, sai a ce ai shi yayi.
Sai a ce shi yayi.
To sai na ce to tunda haka ne, ni masoyinsa ne, kuma yana ɗaya daga cikin mutumin da ya karkaɗo da hankali na waƙar, saboda ina son waƙoƙinsa fiye da inda kake tunani. Saboda haka ya zan yi in bambanta kaina da shi, duk da ban ce na kai shi ba, Amma ya zan yi in ɗan zo da wani abu?
A lokacin.
To sai na shigo da waƙar makosa.
Sai ka canza.
Sai ake ce makosar Hausa.
Eh, makosa Hausa.
So kaga shi a lokacin gaskiya baya makosa.
Eh, ba ruwansa.
Dama waƙoƙinsa slow ne da irin wannan haka. To kaga na sha bamban da sauran mawaƙa da suke.
Ka zan bambanta, eh.
Haka ne ko ba ka ba? Sannan a lokacin ka lura za ga mushakata ake yi, a tara waƙoƙi yawa wanda Mandawari yake ba, amma ba mawaƙa ne suke fito da album su yi waƙoƙinsu su yi kaza ba. Ana ce
Shi wannan mushakata ake zuwa a kalla.
Madalla. Sai a ɗan picturing ɗin mawaƙi ma a ciki.
Eh, haka ne.
To sai na ce bari in yi album koyar da duniya, mawaƙan duniya suke nan ma an zo da sabon abu. Sannan sai na ce bari in shigo da wani abu a waƙa, sai ka ji ana ɗan kwalliya, ana eh eh o ko ka ji ana hemin, ana wasu kafin a fara waƙa. Da za ka ji waƙoƙin kamar su Yakubu su duk ba wannan.
Eh, babu su kawai.
To, Ta nan aka fara bambanta ni, ake iya gane eh wani yaro ne ba wani yaro ne ba wane ba ne.
tafiya su. Amma ba wa
To a haka abin ya ci gaba, ana kawo salo salo iri iri iri, wanda ba wai a'a wani abu ne wanda ni ma na zauna ne tunani. Kuma kowane mawaƙi ya kamata ka zo da tunanin ka sabo, ko da kana da ra'ayin wani, to ka zo da wani abin da zai iya ɗaukar hankali masu ji da kallo. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya taimake ni gaskiya wajen shura da kuma gudanar da waƙoƙi da kuma riƙe masoya tun daga wani zamani yanzu da ake Gaskiya ne.
har zuwa wannan lokaci ana fafa. To masu kallo da masu sauraron mu, za mu iya cewa Alhaji Adamu Hassan Nagudu, shugaban Two Nice Multimedia Concept, sa'annan kuma sarkin mawaƙan sarkin Bargo, Alhaji Halliru Ɗan Toro, Allah ya ƙara masa martaba, Muhammadu Halliru Ɗan Toro, Sani Halliru Ɗan Toro.
Muhammadu Sani Halliru Ɗan
To za mu ce Allah ya ƙara wa sarki lafiya, ya ƙara wa sarki tsawon kwana mai amfani.
Amin.
Sarki, haƙiƙa a zaman da muka yi da firar nan da muka ɗauko muka kwararo tare da kai, na ƙaru da wasu ilimi wanda su kansu masu kallo babban burinsu kenan, abin da ba su sani ba a sanar da su.
A sanar da su gaskiya.
To sarki ya shigo da wani abu, tambayar da na san masu kallo za su so su yi maka shine, shi sarki yana da marubuci ne duk waɗannan waƙoƙi da sarki ya yi su, wanda yanzu inda zan ce sarki bari dai ka a ce na yi gudu da su su haɗa da su sankatare, sarki waƙoƙinka za su kai kaman adadin nawa, duk da dai na san su da yawa, wanda dai za a iya kawo su a kusa?
To tambaya guda biyu, ina da marubuci kuma waƙoƙi na nawa? Na farko dai gaskiya zan ce ina da marubuci, ban da marubuci. A kashi 100 waƙoƙi na kashi 80 ni nake rubuta su, ko in ce ni na rubuta su, ko na siyasa ko na Biki ko na soyayya da sauransu. A kashi 20 kuma zan ce ina da wanda ya taimaki kariyata a lokacin da nake da buƙatar taimako, wato Ibrahim Malam, an fi sansa da Ibrahim Ibrahim. Kowa ya san marubuci ne. Ina jin ba wani mawaƙi wanda Ibrahim Malam bai rubuta masa waƙa ba.
Gaskiya.
Saboda a lokacin yawa an yadda da rubutunsa, bai ma fara rerawa ba lokacin. Yana da kwakwalwar da zai in ya rubuta waƙa, ko wani mawaƙi ne salansa, kuma kowane irin salo na kowane mawaƙi zai rubuta maka waƙa da irin salanka. To shi ma lokacin ya rubuta
Wanda dai an ji za a san kawai kai ne.
Ya rubuta mu wasu waƙoƙi wanda lokacin producoshin ma wajensa suke zuwa su kame aikin, shi kuma sai ya zo ya zaɓi mawaƙin da yake ganin zai yi, sai ce to za mu ɗan yi aiki kaza, ya rubuta, sai ka je kai kuma ka rera, ya baka kuɗin rerawa, shi kuma ya abu nan. To gaskiya ya rubuta mu waƙoƙi, amma ban da shi ba ni da wani mawaƙi wanda zan ce a fannin soyayya. Sai dai a fannin siyasa ina da kamar Dausayi, shi ma ya bani gudunmawa, Malam kenan, yana kuma bani gudunmawa ƙwarai da gaske wajen rubutun waƙoƙin siyasa. Wasu lokuta in abubuwa sun yawa, yakan zuwa mu zauna kuma mu aiki tare da shi. Wannan ko wance duniya ta waƙa tana buƙatar haka, kuma hakan ba laifi ba.
Inda nakan je mawaƙa ko wanda suka san harkokin da ya shafi waƙa suna kiran da ita harkar a matsayin teamwork, wanda wannan ya zo, wannan ya zo, an haɗa da wannan ya
Kuma za ga sai an fi samun abin da ake da buƙata.
To, kamar yadda ka faɗa, ka bayyana ma masu kallo cewa Alhaji Ibrahim Ibrahim, wanda aka fi sani da Ibrahim Bayya, Malam Ibrahim Bayya, Ya ba da wannan gudunmawa.
Bayya ba.
Za mu iya cewa nan kamar tafkin ruwan Jakara ne, yaro in baka sha ba babanka ya kurɓa.
Gaskiya ne. Ya sha.
Sai kuma shi ma Malam Dausayin za mu iya cewa shi ma yana ba da tasa gudunmuwar, shi ma an taɓa kiɗi taɓa karatu, duk an amfana da shi, shi ma kamar haka.
Yana ba da tasa
Wanda shi ma za mu ce Ibrahim Ibrahim ɗin ya yi dogon zango har zuwa wannan lokaci, bai fasa wancan abin arzikin da yake.
Gaskiya ne.
Haka shi ma Malam Dausayi. Sarki, mu dawo kan maganar waƙa, duk da ka bani amsan cewa ga wanda ka fi so, ka fi son Zarafi. Sarki, akwai wasu waƙoƙi da ni a cikin waƙoƙinka, ni a kaina, kuma na san da sauran 'yan kallo waɗansu da dama iri na suna son irin waɗannan waƙoƙin. A ɓangare na ina da guda biyu wanda har kwanan gobe ina jinjina ma sarki a waɗannan waƙoƙin.
Waƙoƙi.
Duk da shi sarki mun samu saɓanin ra'ayi a nan.
Ni na yi nan, kai kayi nan.
Yayi nan, Ni na yi nan.
Yawwa.
Ni na yi gaba, kai kayi kuda.
Haka ne.
Ko na yi Kano, kai Kano.
Na yi gabar, kayi yamma.
Yawwa, a'a.
Kai kai yamma.
Ni na gaba, a'a, ni na gaba, kai kai yamma. Allah wa sarki.
Yawwa.
Sarki, akwai wata waƙa da kai. Waƙan nan ita ma a lokacin ta yi shura, sai da masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ta koma kaman ba wani mawaƙi sai kai, kuma su ma masu sauraron waƙoƙi sai da suka koma kaman ba su san wani mawaƙi ko wasu mawaƙa ba sai kai, a yanayin shuhurar da waƙoƙin suka yi kuma guda biyu. Waƙoƙin nan ta farko ita ce akwai wata waƙa da kai, ai yara na naye sai To da Allah,
Ziyarar ƙauna. Ziyarar so.
Mai kallo yau wato mai kallo, masu kallo za su so ka ɗan taɓa musu wannan da ɗan baitinta, ko yaya ne ka ɗan tsakura musu.
To masha Allah, ai waƙa ce wadda ita ma ina son ta sosai, kuma tana ɗaya daga cikin jigajigan waƙoƙi na.
Alhamdulillah.
Na gaba gaba ma.
Ta Dutsen Dala.
Ana kiranta Dutsen Dala ko? Ai yara na naye sanar yalar ƙauna, na yo ziyarar so gana a Dutsen Dala, sanya ke sani har yalar so.
Kayya.
Ni kai nake so, dole in taso, ni ko turaren so zana feso, ai yara na naye. Wannan waƙa tana ɗaya daga cikin waƙoƙi na da nake yawa, Musamman aka zo ɓangaren makosa.
To da kake alfahari da su.
Ka san ita Zarafi, yawa, ita gargajiya ce.
Saboda ai makosan ne. Gargajiya ce.
Ita kuma ita ce ɓangaren makosa. Ba ita ce ta farko da na fara yi ba.
Makosa ba.
Amma kuma tana ɗaya daga cikin shahararrun waƙa a waƙoƙi na wanda nake bala'in santa, kuma masoya na suna son ta ƙwarai da gaske.
Allah To gashi ni ma na faɗa, kuma na san akwai 'yan kallo da dama wanda sun sani, suna son wannan waƙa.
Dan da za a yi debate, a sa a ce to wanda yake son Zarafi ya danna ɗaya, wanda yake son Dutsen Dala ya danna biyu. To ina mai tabbatar ma Dutsen Dala sai ta
A gaskiya, saboda Dutsen Dala ta zama na kaman gidan kowa ne, National take.
Kamar national anthem ne.